Ne. Matafiya ne. Matafiya ne.
To ni wannan yarinya ina ta shiga? Haka kurin ina zama zama na lafiya ku zo ta shafa masa lalatsiya.
Salamu alaikum. Yau sun ne. Mun siya na ga kin sa mayafi a jikinki. Ko da wani akwai wata unguwa da za a je ne ban sani ba.
Wallahi malam ne alwala ne zan yi lafiya.
To mace ni na ga mace a cikin gidanta ta ɗauki mayafi ta sa, ai sai a zaton ko akwai wata unguwa da za ta je. Sallah ta tashi. Man su aku ina Aliya. Kira min ita, ina da wata magana nake so zan gaya mata.
Malam, ban san inda ta tafi ba wallahi. Wallahi duk na duba cikin gidan nan, wallahi ba ta nan.
Ke? Kar ki gaya min zancen banza mana. Wallahi idan za ki yi rantsuwa su dubu ba zan yadda da ke ba. Domin na riga na san cewa kina da ra'ayin ƴarki ta so wannan yaron. Wato saboda na ce a ƙofar gidana ban yadda izo yi magana ba, ban yadda izo ƙofar gidana ba, kuma ban ba ki dama a ce ki bar yanyi ne nan ta fita ba, shine sai kuka shiryo dabara da shi ya zo ya ɗauke ta ya fita da ita.
Wallahi malam, ina ban ɗaki sai fitowa ne na ga ban ganta ba, duk na lalleka ko ina ban san inda ta tafi ba.
To billahi lazi la ilaha illa huwa kin jikin nomin iyata. Idan ɗakin uwarsa ya shiga da ita, to sai kin shiga ɗakin uwarsa kin zo min da iyata. Ba zan yarda da ke ba duk rantsuwar da zaki. Ki je ki fita kawai, abin da nake buƙata ki kawo min iyata cikin wannan gidan. Zo ki fita. Zo ki fita shi. Fita ki je ki nemo min iyata.
Gaskiya fa ni dan azumi na fara gajiya. Kaga yanzu mahaifina ya hana ka zuwa ƙofar gidanmu, kuma sannan an hana ni fita a gida. Sai fa na saci hanya nake zuwa gurinka. Gaskiya ni na gaji da wannan yawon da muke.
Haba haba. Wai baki san irin system ɗin da nake bane? Wallahi tallahi ko tsarin da na hau yanzu sai ki ji fab an riga an gama.
Ka gani na gaji da wannan ƙarairayin naka, kullum ka ce min tsari tsari, kuma har yanzu na kasa ganin tsarin.
To wallahi dan malam ma san irin system ɗin da nake yanzu. Ke ba ku magana da shi ne?
To ni ina ruwa da dan malam, tsakaninka daban da shi, tsakanina da shi daban. Dan uwana ne, zan je in tambaye shi ne in ce menene abin da kake shiryawa?
Ba bibi, ki daina irin haka da Allah ya bani.
Ni da gaskiya wallahi na gaji.
Matafiya ne. Matafiya, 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 matafiya.
Na biyu kuma ke magana akan maganar yaran. Har yanzu Hajiya ki wata magana kwakwara guda ɗaya ba akan yaran.
To yanzu yan labai, ni da nake cikin gida ni ai mace ce, saboda Allah me zan yi?
To gashi yanzu kin fito. Za ki mana magana kwakwara akan yaran ne ko kuma sai mun tafi da ke?
To daman ana yin haka ne yan labai, ni da ban ji ba ban gani ba, ni me na a ciki za a ce za a kama ni?
To ka gani in mun fara akan ki, in kin ga ba wanda ya karɓe ki, ba wanda ya zo belin ki, ka gani.
Wallahi zancen da nake maka yanzu, malam shi ya hana ta yi ma ba zan zauna a gidan shi ba sai na fita na je na nemo su da inda suke. To yanzu ni ina zan je, ina zan saka kaina, ina zan je in nemo su tsakani da Allah?
Shikenan, za mu baki dama. Za mu gani. In an dace, in ba a dace ba, za ki gani, za mu sake.
Matafiya ne. Matafiya, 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 matafiya.
Ya haka dan azumi, Wasa tare ci banban. Ka san wannan harka ta ce fa ka shiga.
Wallahi ba gani ko ne? Wata zan aura ne ba.
Ka gani fa dan malam na zo nema.
Kina magana dan malam, dan malam yana can soro yana karatu yana bita.
Wai kai bala ya kake haka ne wai? Bari a duba mana.
Kaga dan azumi, ni fa na san komai, babu abin da ban sani ba, abin da zaka layance mun.
Ka ga mutum munafiki, daga zuwa neman yayana kawai zaka fassara ni da wata magana. Wani yanzu ya za a ga dan malam ɗin?
To ai ina ga zai dawo zuwa.
Ni ko? A'a, sai na fa gama. Kiran mu ake mu zo mu dangwala arziki. Kaya ya zo irin wannan, wa yake wasa da shi? Ba abin da ban sani.
Kake wannan tsarin wannan mata da zan
Haka ne, kaga ka fito ofalle ofalle, ka fito a mutum kawai ka ga ni ba abin da ban sani.
Matafiya ne.
Yawa baby na, yanzu ya za a yi? Gaskiya ni fa zan so a ce na ɗan samu wurin da za mu zauna, wurin ɗan shaƙatawa haka, ga lemo muna ɗan sha muna ɗan tattaunawa. Kyanta ma a ce wurin har da irin ɗan duhun nan yadda idan mutum ya ji bacci zai kwanta.
Ai ke gaba ɗaya kin yi kiɗan ki, kin yi rawa, kin yi zancen ki gaba ɗaya. Kin yi maganar kuɗi, kin yi maganar hutawa, kin yi maganar duhu, amma ke yanzu akwai kuɗin a jakarki kike ta wannan magana. Kin san fa ni ba na son harkar wayo ko harkar karanta. Tun da ke kina da kuɗi, kawai ki fito da shi kawai a je a sakata a wala a bararraje.
A'a, ni fa baby ban ce maka ina da kuɗi.
Amma ba ki da kuɗi kike ta maganar kuɗi a yanzu haka? Ai ya kamata kawai a ce ki fito ai abubuwan da ya kamata, ko ba haka ba, baby baby?
A'a, ni fa baby kaga.
Eh.
Soyayyen nan ba zafafawa a ciki, ai abin da ya sawwaka ai amfani da shi. In na ga zan iya to shi ke.
Ai yanzu abin da zaki iya din shi zaki kawai ki fito ki kunta jaka a je a karɓo abubuwan da ya kamata, mu je inda ya kamata a je a ci soyayya har a cinye juna.
Baby, bara in je, ina zuwa.
To shikenan, ba damuwa, ina jiran ki fa.
Matafiya ne. Matafiya, matafiya. Matafiya, matafiya.
Ba komai, amma tunda ke ga ki to muna tare da ki.
To ya za a ce ni mai laifi na fi sibilillahi?
Naji, amma ki yi haƙuri da muna tare
Ya za a yi ta yawo da ni in je police station ɗin nan, akwai ni nan a cikin can abadan Allah dan Annabi. Yanzu yaron nan gashi kun gashi kun bashi ya gudu.
Ba komai Hajiya, kaddara ki ce, mu je kawai haka.
To ni yanzu na dinga zama da ku kenan, ba ni da aiki sai ganin bakaken wanduna.
Kaga wani can yana gudu, anya ba ni yake nema ba, dan ɗazu mahaifiyarsa ta ga ina gudu.
A wancan ai abokina ne.
Abokina, ya gida?
Wallahi gida lafiya lau.
Dan malam, ya mutanen gida, ya su Umma?
Ina lau kan wata, kwana biyu dai baki je gidan ba, shi sa yake tambaya ta lafiya ko.
Wallahi ka gaida Umma dan Allah ka kuma insha Allah kuma zan shigo idan ka zo.
Ba damuwa abokina, ni faɗa azumi nake nema.
To dan azumi, wallahi akwai wani shirye-shiryen wata tafiya da nake so yanzu haka za mu, kuma muka yi tafiyan nan za mu daɗe, kuma tare da dan azumin nan za mu yi wannan tafiyar.
Da dan azumin?
Da dan azumin.
To ai ni yanzu in ban ga dan azumin ban isa ma in koma gida ba.
To in dai haka ne, ni yanzu haka na san inda dan azumi yake.
Anya ko ba shine na ji ana faɗi ya makawata wannan cikin ba?
Tabbas shi muke da.
Matafiya ne. Matafiya, matafiya. Matafiya, matafiya.
Ku jira ni in shiga cikin gida. Saboda ina kyautata zaton ɗan Ladi da shi da ɗan Malam suna cikin gidan nan. Dan kaga za su iya zuwa tunda sun tabbatar da cewa bana cikin gida.
Eh fa, haka ne fa.
Yau wato saboda haka ku jira ni yanzu in shiga in fito.
Da Allah in dai suna nan. Kana ji ko? In dai Allah ya taimake mu aka samu kuɗi ne, kakkai masa riƙon sako-sako. Yawwa.
Matafiya ne. Matafiya, matafiya. Matafiya, matafiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Tana fa ta raina mana hankali ba. Ni ma kuma sai yanzu ne dan yi tunani. Ita ma fa guduwa ta. Kamar da wancan din ya tsere, ita ma ta gudu. To ba komai, ke raina yawo, zabo na yawo, za mu haɗu. Zo mu tafi.
Matafiya ne.
A ce kullum kana cikin gida, ba inda kake fita kake zuwa, karatu da kake zuwa kake dan koya yara shi ma ya gagara, masallaci da kake zuwa ka ja sallah shi ma duk ya gagara. Malam, sai dai ka ta zama kullum a cikin gida.
Ai ina so wannan wata kaddara ce da Allah Ubangiji ya jarrabe ni da ita, ya jarrabe ki da ita. Saboda ka babu yadda na iya. Idan mutanen nan duk takidin da suka yi akan yaran nan, to in ba kuma su kama yaran nan ba, ni na je musu ko kuma suka gani suka tafi da ni, to fa duk girman da suke bani a waje a banza zai tafi. Idan suka shigar da ni, za su kai ni cikin sel, kuma in na shiga cikin sel ɗin nan, kin ga sallar da nake bayarwa a masallaci ba za ta samu ba kamar inda ba ta samuwa yanzu a cikin gida. Kuma sannan karatun da nake bayarwa ba zai samu ba kamar yadda ba na samun damar bayar da shi a yanzu. To abin ciwo na tashin hankali shi ne inda wajen yake a wulakance, a wani abu ne mai sauƙi, wani abu ne mai sauƙi a cikin sel ɗin nan in samo cutar da za ta zama ita ce abin.
Allah ya ba za mu ga haka ba.
To in Allah ya yarda, amma kuma ina ganin kamar zai kuma zama masara zama na a cikin gida. Amma yadda duk za a yi, mu sake dagewa addu'a ni da ke kan Allah Ubangiji ya fidda mu daga wannan musiba da waɗannan yaran suka saka mu ciki.
Wanda shi ne ake cewa wai dan itaciya mai jawa uwar shi jifa.
Ne ya jawo musu kin ga dai gashi. To amma babu komai.
Kai baka huta ba, ni din ma ban huta.
Eh, babu komai, ai haihuwa ce ta jawo. Haihuwa ce ta jawo mana, kuma wannan abu insha Allah inda ya faru Allah zai sa ya wuce.
Allah ya shirya mana su.
Amin.
Allah ya shirya mana su.
Wani littafi na yana nan a cikin drawer.
To.
Matafiya ne.
Eh, su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su ne ya san halin kowa. Tarkon su mugun tarko ne na giwa, duk wanda ya afka ƙarshen sa kokawa. Ko ina suka je sai sun nuna halinsu. Matafiya,